Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya. Alheri kai muku labaruka namu na Nijar da ƙasashenmu na AES, da kuma wani abun mamaki da hukuman Mali ta kama wasu kayayyaki za a kai ma 'yan ta'adda. Kafin mu shiga labarukanmu, wata ƙungiya ta farar hula, Société Civile a Niger, sun hito suna so wai a ba su izinin su hito su yi zanga-zanga, zanga-zangan abun kirki daga takardar da ta hito daga cikinsu. Cikin abun da suka ce guda uku wanda ya sa suke son su yi zanga-zanga, na farko shine na cewa suna so a aje shari'a a cikin Niger. Abu ne mai kyau wanda mu duka kullum ko wanda muke shine mu gani an aje shari'a a cikin Niger. Na biyu shine na cewa suna kira da muryansu su wannan Société Civile kin dan a kula da sojawa, a saya ma sojawa kayan yaƙi dan a tabbatar da cewa sun kare ƙasa. Na ukun su suna kira da babban murya wai dan a saki Muhammad Bazoum. To nan ne duka ƙaryan take, nan ne duka wasan suke. Wannan ƙungiyar ƙungiyar yaudara ce, ta yi ƙungiya ce ta 'yan siyasa ko kuma ƙungiya ce suna da wani manufansu daban na cewa su tado tarzoma wai a hido Bazoum daga cikin inda aka kama shi. Duka abun da suka sa na farkon na biyun nan don su yaudar mutane ne, don su yaudar hukuma ne, don su nuna da cewa kamar sun zo ne da niyan kirki, amma kuma cikin neman adalci suke so a hido Bazoum. Yau ba zancen siyasa ba. Kama Bazoum ko sakin Bazoum abu ne da ya shafi tsaron ƙasarmu Nijar. Ministorin Bazoum da yawa har yanzu suna waje, kuma ƙasashe da yawa har yanzu suna mana ƙulla-ƙulla. Sakin Bazoum har a bashi izinin ma ko ya fita ko kuma ya wani abu yana iya tado wata tarzoma wanda yanzu a cikin ƙasarmu ba mu buƙatan wata tarzoma ta siyasa ta tado mana. Kenan dai gaskiya ba mu tarawai da yanzu wai wata ƙungiya ta zo ta ce mana za a saki Bazoum ko kuma ama Bazoum wani abu. Lokacin ba sakin Bazoum idan ya zo, hukumar ta CNSP su za su sake shi. Diori Hamani da aka kama shi sai da shekara 13 a cikin gidan kaso. Tandja Mamadou, wanda har cikin tarihin duka Niger babu wani shugaban ƙasa da muka yi irin nashi, da aka kama shi sai da ya yi fiye da shekara guda shi ma a hannun su Salou Djibo. Kenan in lokacin sakin Bazoum ya yi, lokacin da hukuma ta tabbatar da cewa in an sake shi ba zai kawo wani tashin hankali a cikin ƙasa ba, za su sake shi idan lokacin ya yi. Mun gani cikin ƙara ƙarfin alaƙar diplomasiya inda ministan harkokin wajen Egypt ya yi ziyara ga Afirka tamu ta yamma. Mun gani ya sauka jiya Burkina Faso, kuma yau yana Niger, gobe zai isa Mali. Alhamdulillah, mun gani duka inda ya sauka an zamna an tarbe shi, kuma an yi amma forum, an zamna an yi taro tare da babbar tawagan shi wanda ta kumshi fiye da mutum 30 na manyan 'yan kasuwa na suna Egypt da sauran ma'aikata da a ƙara kula alaƙa. Daga Niger sai mu ce alhamdulillah, hukumar mu ta ji kukan 'yan ƙasa na cewa sun gyara laifin nan da suka so su fara a cikin shi, wanda suka so su kirawo ministoci guda 13 su zauna a gaban minista ɗaya na Egypt. Sai muka gani dai a yau har yanzu dai a labarurruka da hotuna da muka gani duka da aka yi zaman, ministan ne namu na Affaires étrangères da sauran manyan ma'aikata da 'yan kasuwa da ministan kuma namu na kasuwanci Abdullahi Saidu. Alhamdulillah, da suka saurara suka kare wannan abun, kuma suka yi anile ko kuma suka ce ma sauran ministorin kar su zo tunda zuwan sunan babban matsala ne, babban zu da mutunci ne. To kuma muna fatan yarjejeniyar da aka yi ko kuma shawaran da aka yi da tattaunawan da aka yi, zan mu gani ci gaba tsakanin ƙasar mu Niger da ƙasar Misira wurin harkan hulɗa na kasuwanci da na diplomasiya da na komi da komi, da fatan alheri ya zo. Daga Mali, wani bayani ya hito jiya jiya ranar 22 ga wannan wata na jiya na cewa Mali ta kama kayayyaki. Kayayyaki yanzu kuna kallo wannan, akwai kayan sawa, akwai makamai, akwai takalma na sojawa, akwai ƙarin ƙarfi da yawa wanda za a kai ma 'yan ta'adda. Kimiyya ce, adadi ne da yawa na kayayyakin nan wanda za a je a tallafa ma 'yan ta'adda shi. Kayan nan an kama su ne a cikin wata ƙasa ta Asiya tare kuma da haɗin bakin wata ƙasa abokiyar ƙasashen AES, wanda cikin bayanin ba su faɗi wata ƙasa ce ba. Muna yi musu godiya cikin wannan ƙara ƙarfin alaƙar da suke yi tare da ƙasashen AES. Sannan kuma babban abun shine na cewa renseignement, ma'aikatan leƙen asiri na cikin ƙasashen AES sun gano da wannan abun. Alhamdulillah, a ce yanzu renseignement mu, leƙen asirinmu na ƙasashen AES yana ƙarfi. Muna ƙara sanar da duka wata kula-kula da ake a yi maganinta kafin ta faru. Abubuwa ne wanda an rantse na cewa tafiyan AES kenan ba za a bar mu ta tahi daidai ba, sai an kawo cikas, sai an zamna an ɓata ta. Cikin babban taro kuma akwai na cewa Ministrori masu kula da gine-gine da harkar hanyoyi na ƙasashen AES sun yi wani babban taro don a diba ne za a kula da hanyoyi a cikin duka ƙasashen AES. Tunda hanyoyi su ne tsaro, hanyoyi su ne ci gaba, duka wanda suka kai suka karanci economy za su gaya mana cikin shuruɗan ci gaba akwai zaman lafiya, akwai kuma main d'oeuvre, akwai kenan ya zamanto akwai ƙarfi, akwai matasa, sannan kuma hanyoyi wanda zai zamanto tafiya inda za a ɗauki kayan kasuwanci a kai su wani wuri ana iya yin ta cikin minti 30 ba tare da an yi wuni guda ba na ɓacewar hanyoyi. Sannan har wurin tsaro, daga bakin kanshi Kaftin Ibrahim Traore kwanakin baya magana ya ce sun gano da cewa dole ne sai an yi hanyoyi masu kyau don a kare tsaro, inda daga an ji ina 'yan ta'adda suke sai a ji nan da nan da gudu a ci musu, a kama su ko kuma a yi maganin su. Hazancan bankin AES, Banque d'Investissement, bankin bunƙasa arziki na AES, shi ma ma'ilmanta da yawa, expert kenan na harkan kuɗi, sun yi taro nasu suma a cikin Niamey don su ƙara tattaunawa, tun da nan da wasu wata 2 ko 3 bankin nan na bunƙasa arziki, bankin investissement na AES, zai fara aiki, ta yi kuma kafin shi, kafin Disambar, a yi mazancen kuɗaɗen AES. Gyara ƙasashe suna ƙoƙarin yi, to mu kama musu, hukumar namun nan dukansu mu kama musu, mu tallafa musu wurin abun kirki, mu yaba su, kuma in mun ganin wurin gyara mu yi kira da babban murya don muna fatan a zo a gyara don ƙasashen mu su rarrabe mu ci gaba, ya zamanto refondation da incin kan da muke so da sabon ginin ƙasan da muke so da gaske ne ake yin shi, ba a baki ba kawai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.